من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, da farko ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko muka halarci wannan ainihin wato majalisi mai albarka, kuma don gabatar da walima ko karatu na walima na ainihin ɗan uwa Haji Nura bisa ga ƙaruwa da ya samu. Na so a ce na fara zuwa nan don na buɗewa su malam fage, to amma wa ma tasha'una illa insha Allah. Na yau na tashi da yanayi na rashin jin daɗi gaskiya sosai. Wannan shine dalili da ya sa ban samu zuwa da wuri ba. Da fatar Allah ya sa mu dace. Haji Nura, muna ma fata alkhairi a matakin farko kamar yadda malam ya gabatar. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Wannan aure Allah ya masa albarka. Allah Maɗaukaki ya ba da zuri'a tayyiba, ya yi ma jagora wajen yin adalci ga matanka duka, ya kuma baka ikon sauke nauyi da haƙƙin da yake kanka. Haka nan sauran 'yan uwa baki ɗaya muna musu wannan addu'a, Allah ya mana jagora ya sa mu dace. Kamar yadda ɗan uwa kuma malamin mu Sheikh Dr. Idris ya faɗi, ni ma takaitacciyar nasiha ce da jan hankali kafin shi oga kwata-kwata, na san shi yana da abun faɗa da yawa. Abinda nake so da ƙara jaddadawa da jan hankalinka a kai shine sani cewa a yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta maka yin adalci ga matanka. Kuma na san wannan magana mun sha faɗinta a nan. Adalci a ɓangarori manya guda huɗu shari'a ta wajabta maka. Ɓangaren farko, abin da ya shafi ciyarwa. Dole ne ya zamanto duk abin da za ka ciyar da iyalinka, ya zamanto ka ba su abinci wanda yake da ƙima iri guda. Abin da malamai suke cewa, idan yawa bai zama ɗaya ba saboda bambancin gidaje ko yawa, wannan babu laifi, amma ya zama ƙimar darajar ɗaya ce. Kar a ba wasu abinci 'yar waje, wasu kuma a ba su na gida, ko ba haka ba, irin wanda ake ci da salatin Annabi da sauransu. Ka san wani kowane ci sai ka haɗa da tsakuwa. To irin wannan kaga sai ana haɗawa da ana ci ana istighfari. Kuma wannan a ɗauko musu buhun forin ko Rufaida a wajen Malam Ismail ana zazzare ido, kaga wannan ba adalci ba ne. Ɓangare na biyu da shari'a ta wajabta ma ka yi adalci shine ɓangaren abin da ya shafi sutura. Dole ne ƙimar duka suturar da za ka yi wa iyalinka ya zama ɗaya ne. Amma dan yawa bai zama ɗaya ba, wannan babu laifi, ya danganci girma. Misali, akwai matar da ƙila zane uku zai mata, wata sai an haɗa huɗu ko biyar, akramakallah, ko ba haka ba? To kaga saboda Allah ya bata falala mai girma, zalika fadlullahi yutihi man yasha. To tana da falala, ta samu girma, to kaga wannan dole a bata abin da zai wadace ta, amma ƙimar ya zama iri ɗaya ne. A nan yadda shari'a ta faɗi, mata suna da haƙƙun shura, a yi shawara da su abin da za a yi musu, musamman abin da ya shafi kala. Ta yiwu duk da dai kai za a yi wa kwalliyar, amma kowa ta yiwu akwai kalan da ta fi so. Ba shari'a ce ta wajabta cewa ba dole matanka za ka yi musu kaya iri ɗaya kamar uniform, za su tafi makaranta ko za su tafi asibiti, nurses za su je aikin jinya. Sai a ba kowa irin kalan da maybe ta fi so, sai a tattauna da su, ke wace kala ce, ke wace kala ce. Irin wannan yana da muhimmanci, yakan sa su da kansu su ji cewa lallai ana yi da su, saboda a cikin gidansu suna da haƙƙin a yi shawara da su abin da ya shafe su. Sannan abu na uku shine abin da ya shafi haƙƙi na wajen zama. Wannan ma shari'a ta wajabta a ba kowa abu iri guda, Especially su kullum abin da muke samun damuwa ko da a wajen shari'a ne shine ƙoƙarin haɗa tsakanin haƙƙin mata da yara. Yara haƙƙinsu daban, mata su ma haƙƙinsu daban. Da haka kowacce tana da haƙƙi na wajen zama, kuma in so samu a kwatanta ya zamanto kusan iri ɗaya ne. So yara dama muhallinsu daban ne. Sannan abu na huɗu shine haƙƙi na rabon kwana. Wannan shi ma haƙƙi ne da Allah ya wajabta ma ka yi adalci, ka daidaita tsakanin matanka, kuma ana so ya zama ta hanyar shawara. Ku tattauna, kwana ɗaya ne, kwana biyu ne, kwana uku ne, sati ɗaya ɗaya ne za a yi. Wannan tattaunawa ce a tsakanin, ba wai kawai ka nuna cewa kai ne oga kwata-kwata kawai za ka yanke hukunci ba. Shari'a ba ta ainihin wato ba ta son irin wannan tsarin, ya zamanto ana tattaunawa. A waɗannan ɓangarori guda huɗu malaman shari'a suka ce dole ne ainihin mazaje su adalci a tsakanin matansu. Amma ɓangare guda biyu shari'a ba ta wajabta ba yin adalci. A nan an bar shi a buɗe, kuma ya zamanto kowa mu'amalarsa da iya zamantakewarsa shi zai samar masa da mafita, iya ruwa fidda kai. Na farko shine ɓangaren soyayya. Soyayya ta zuciya, Allah ma ya tabbatar mana cewa ba lallai ba ne mu iya yin adalci mu daidaita tsakanin matan mu. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa walau harastum. Abinda shari'a da Allah ya ja kunnen mu ya nuna cewa ba za mu iya yin adalci a soyayya ba, amma kuma ya mana kashedi, wala tamilu kullal mail fatadharuha kal mu'allaq, don kada ya zama dan kafi son wannan kuma ka fito a zahiri kana nunawa ta hanyar nuna bambanci da fifiko a tsakaninsu. Wannan ba shari'a ba ce. Soyayya ta zuciya, ita zuciya an gina ta ne akan ta so wanda yake kyautata mata. Da haka wacce tafi kyautata ma, wacce tafi yi ma alkhairi, wacce tafi kula da kai, dole zuciyarka tafi son ta. Wacce ba ta ma mu'amala mai kyau, ba lallai ne ka so ta ba kamar wancan. To amma kuma kada hakan ya hana ka sauke nauyin da yake kanka na yi mata adalci da ba ta haƙƙinta. Wannan dole ne. Sannan abu na biyu shine abin da ya shafi saduwar aure. Nan ma shari'a ba ta wajabta wa namiji cewa a wajen rabon kwana dan ya sadu da wannan sau biyu, in ya zo ɗakin wannan ma sai ya sadu da sau biyu ba. Wannan ma bata wajabta ma shari'a, shari'a bata wajabta ba, saboda nan ma ai mu'amala ce da yadda mace za ta yi presenting kanta da yadda za ta iya jawo hankalinka har ka kusance ta. Wannan haƙƙi, wannan ita ce za ta iya. Wacce in ta zo za ta ja ka da wasa, ta yi wannan, ta yi wannan, da wacce in ta zo kullum sai dai ta yi ta baccinta, ba ta iya wasa ba, ta iya mu'amala ba. Kaga wannan don baka kula ta ba ko baka sadu da ita ba yadda ka sadu da wancan, ba za a ce ba ka yi laifi. Saboda me? Saboda ita ce ta jawo wa kanta. Domin ire-iren wannan cases ɗin, mun taɓa yin case irin wannan a karamakallahu da wata ta zo cewa ai ko a mu'amalar aure ma ba a mata adalci. Ce me ya faru? Ta ce ta lura lokacin da ya je ɗakin wance ya yi wankan buta sau biyu, amma ya zo ɗakin ta wankan buta ɗaya kawai. Ce to a karamakallahu, wannan wankan butar ma ni sai an yi mana bayani don ban san waye. To ka san su in suka ce wankan buta abin da suke nufi. Ce to yanzu abu ma har da ƴar laɓe ne da bin diddigi. Ya aka yi gasan ya yi wankan buta sau biyu a can ya yi sau ɗaya. So wannan abu ne da ya shafi me? Mu'amala. So da haka waɗannan abubuwa yana da matuƙar buƙata mu kiyaye su. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Abu na kusa da ƙarshe shine ka sani cewa akwai haƙƙoƙi da shari'a ta saka. Wannan magana ta da muhimmanci. Sheikh Ash-Shinqiti ya yi magana na a cikin Fiqhul Usra, especially haƙƙoƙi da akwai tarayya tsakanin mace da namiji. A mafi yawancin lokaci mu maza mukan fi ba da priority akan namu haƙƙin, mu yi ta emphasis, mu yi ta making emphasis, muna exaggerating abubuwa. Meanwhile su ma suna da haƙƙi kusan equal right akan wannan abun, amma sai mu yi ignoring cewa su kamar ba su da haƙƙi.
Ciki shi kaga musamman abin da ya shafi abin al-mu'ashara bil ma'ruf, sai mu ɗauka cewa su kaɗai ne yake wajibi ne su kyautata mana, mu ba za mu kyautata musu ba. Wannan ba daidai ba ne. A ƙarƙashin mu'ashara bil ma'ruf, bayan kulawa da haƙƙoƙin nan na ciyarwa da waye da waye da waye, kaga hatta abin da ya shafi abin nan tsafta da kwalliyan nan, mafi yawancin maza a yanzu abin da suke ganin dole shine matansu ne su yi musu kwalliya, sai su tsafta, su ba za su yi ba. Sai mutum ya je gida kawai, ya je ya tuɓe, ya sa wata jallabiya ta shekara 10 baya, ta koma ta zama tukala, ta yi spring ta baya ta nannaɗe, ba ruwan shi da kwalliya ko tsafta a gida. Yadda ka san matanmu wasu yadda suke yi dai, sai za su tafi unguwa sannan za su yi kwalliya, su sa abin nan, suna dawowa saka compound wear ɗinsu, suna da irin wannan compound wear, kayan zaman gida. Haka wasu mazan su ma suke. Da haka mu'ashara bil ma'ruf wannan haƙƙi ne na wajibi wanda yake haƙƙi ne mushtarak. Yadda ake buƙatar ka kyautata mata, ita ma ta kyautata ma, ta yi maka kwalliya, ka yi mata kwalliya, ka yi mata magana mai daɗi, ta yi maka magana mai daɗi. Ina fatar mun fahimta. Wannan shi yake taimakawa aure ya yi mai ya sami nagarta kuma a daɗe. Sannan abu na biyu, abin da ya shafi haƙƙin rabon kwana, wanda shine abin da Sheikh Ash-Shinqiti ya ta emphasizing. Ya ce musamman a yanzu za ka ga mazaje da yawa, kar ka manta cewa abin da ya shafi abinci da sutura da waye, wata a gidansu abincin da take ci da suturar da take samu da wajen da take kwanciya ƙila ya mafi na gidanka. Amma haƙƙin saduwar auren nan shine abin da ba wanda zai mata shi sai kai. To amma kowane namiji ya haddace idan mace ta ƙaurace wa mijinta, mala'iku za su tsine mata, wani ma sai ya yi wani taukidi da wasu ta'akidi da waye ce za su tsitsine mata albarka, Allah zai fushi da ita. Ita kuma za ta zo tana da buƙatarsa, shi kuma ya ƙi. Kar ka manta haƙƙi ne mushtarak. Haƙƙi ne mushtarak. Yadda kake da haƙƙi, ita ma tana da haƙƙi a kanka. Mata da yake da yawa suna da me, suna da kawaici, suna da kunya, ba kowace ce za ta iya fitowa kai tsaye ta faɗa ma ba, amma kila za ta nuna ma a ainihin alama cewa ga abin da take so. Amma sai mu kawar da kai, sai mu yi watsi. Amma mu in buƙatar mu ta zo, mun iya yin wa'azi da kowane irin siga, da na zafi, da na ƙarfi, da na komai. Mu ji tsoron Allah, mu gyara wannan, ba daidai ba ne. Kowa a bashi haƙƙinsa. Ire-iren wannan abubuwa da muke ne yake sa wasu suke fita, in ba Allah ya tsare su sun ji tsoron Allah ba, su ga wasu abubuwa da ba su kamata ba suna biyowa baya. Da haka mu ji tsoron Allah, mu gyara wannan. Yadda kake da haƙƙi a kanta na sha'awa ta biya ma buƙata, ita ma tana da wannan haƙƙin a kanka. Kuma kar ka manta cewa wannan shine kusan jigo a cikin aure, abin da ba wanda zai iya yi mata wannan buƙatar ko wannan haƙƙin ya soke mata shi sai kai mijinta. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine cewa lallai aure yana buƙatar wasu abubuwa muhimmai wanda za su taimaka masa ya yi nagarta. Bari na fara, abu biyu ne zan faɗi a taƙaice. Wata magana da Al-Minshawi ya faɗi, Allah ya masa rahama, a littafinsa Fannu Ta'amuli Baina Zawjayn, yake cewa aure baya tabbata ya dawwama sai da abubuwa manya guda uku. Yace na farko, at-tafahum wal mahabba wal ithar. Dole a samu fahimtar juna. Idan a aure babu fahimtar juna, akwai damuwa. Dole ka fahimci matarka, ta fahimce ka. Me kake so, menene baka so, menene take so, menene bata so. Ai Sheikh abin nan, Imam Al-Qadi Shuraih, lokacin da yake ba da labarin dalilin da yasa auren sa yayi ƙarkon da aka yi shekara 20 ba samu matsala ba a aure shekara 20 sai so ɗaya, ya faɗi cewa sun tattauna sosai a daren farko da matarsa, sun fahimci juna. Wannan fahimtar ta taimaka musu. Na biyu, dole a aure sai an samu ƙauna da soyayya. Idan babu ƙauna babu soyayya, akwai damuwa.
Sannan dole sai an samu mai, sai an samu sadaukarwa, sacrifice. Ku kalli ƙadiyya na Nana Sauda, me ya taimaka mata a wajen zamanta a gidan manzon Allah? Sadaukarwa ne. Shine abin da in ka zo a shiƙiƙi ya making emphasis a kai cewa da yawa matanmu yau abin da yasa suke samun matsala a aure shine ba su da tunani ne da tunani na yin wannan sacrifice ɗin na sadaukarwa. Abinda kullum mutum ke gani dole shi haƙƙinsa 100% sai an bashi. Duk da kake ganin dole haƙƙinka 100% sai an baka, akwai damuwa. Especially matanmu, za ga wasu yanzu misali mace tana aiki kaza kaza, tana samun kuɗi da sauransu, amma kuɗin magi ₦5 ba za ta iya ma yafe maka ba. Ko ta sa sai ta rubuta shi sai ka biya ta. Ya za a zauna lafiya? Abu mafi muhimmanci a auren fa Nana Sauda ta sadaukarwa Nana Aisha. Ta ce ta yafe rabon kwananta, duk ranar girkinta Annabi je ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha. Akan wannan sai da Allah ya yi approving wannan abun. Ko ba shi ba ne da ya ce wa imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan? Yace su yi sulhu. Saboda me? In ta fahimci za ta samu matsala da miji, in ji Allah, a yi sulhu. Ita sai ta ga cewa ta sadaukar da wannan shine me? Shine hanyar da za ta sami zama na lafiya da kwanciyar hankali a ɗakin mijinta. Amma matanmu da yawa ba su da wannan tunani. Kullum mutum tunaninsa shine 100% shi ya ce sai an bashi. Yanzu kwanan nan muka yi wani case, ga mutum akan wai ruwan buta, ba a sa masa ruwa a buta ba, ko ba kai mishi ruwan wanka ba, wai har yana duka, har yana faɗa. Haba akramaka Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha a gidansa ta ce yana wa kansa wanki, yana ɗiban ruwan wankansa ya kai ya zuba, duk abin da namiji zai wa kansa Annabi yana yi wa kansa. Me ya rage ka don ka ɗibi ruwa a buta ka kai, don ka ɗibi ruwan wanka ka kai? Balle ma irin bayan gidanmu yanzu da yawa da komai a ciki yake. Amma abin haushi sai ga mutum ya zo yana kumfan baki, wai ba a kai mishi ruwan wanka ba, kamar shi ya tashi. Haba akramaka Allah, me yasa baka da lissafi? Ruwan buta, ruwan wanka, ruwan waye a kan shi, wannan ya isa ya zama abin rigima? Ya isa ya kai da har za a yi faɗa ko a yi duka ko a ce za a yi zagi a kai? Wallahi bai kai ba. Dole mu rinƙa sadaukarwa. Wasu abubuwan matan nan aiki ya mata yawa, tana girki, ga yaro, ga wannan, ba za ka yi haƙuri kai ka je ka yi wani ba? Su kuma su ji tsoron Allah. Wasu kuma abin da ya sa wasu mazan ba su son su yi shine, mun samu wannan ƙadiyar ma, shi yana ƙoƙarin yi, ita kuma tana can tana faɗa wa ƙawayenta, ai wallahi ta riga ta samu kansa. To shi an samu kansa, wato ya zama shashasha ke, ya zama mijin hajiya ko an zama da shi balan sayidina. To za ta gani. A lafiya ce balan sayidina. Yawa. So a taƙaice dai bayin Allah, abin da nake so na nuna shine ire-iren waɗannan abubuwa a ƙarshe sai an yi addu'a. Wallahi sai an yi addu'a. A hadisin Muslim, Annabi ya faɗa mana abin da cikin abubuwan da shaiɗan ya fi tsana a duniya shine aure. Aure, shaiɗan baya son aure, haka Annabi ya faɗi. To kuma in dai bai son aure, kai kuwa ka san shaiɗan maƙiyi ne na asali ko? To me yake maganinsa? Addu'a. Maƙiyi na zahiri zaka iya ganinsa, mu'amala mai kyau zaka iya magance shi da shi, amma shi shaiɗan fa, zaka sai an yi haƙuri, sai an yi addu'a. Ba a yin nasara a aure sai an haɗa wannan, a yi haƙuri kuma a jure, a bi abubuwa a hankali, banda ɗaukan decision cikin gaggawa. Yana da muhimmanci kuma a bi shi a hankali, ka zama mai haƙuri, mai juriya, sannan kuma ka roƙi Allah. Da waɗannan ake yin nasara kuma ake samun abin da ake so da izinin Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya mana dacewa, ya sa mu yi abin nan ƙarshe na gari. Wannan aure, Allah ya sa albarka a ciki. Allah ya ma jagora wajen samun dama ka yi ɗauki ɗawainiyar matanka. Allah kuma ya ma jagora wajen yin adalci a tsakaninsu.
Allah ya tsare ma son zuciya da ribatar shedan da dukkanin ma'auratanmu duka da suke nan, wanda ba su riga ba sun yi, Allah ya aurar mana da su kuma ya ba su mata na gari. Zuri'a da muka samu, Allah ya musu albarka, Allah ya tsare mana su, ya tabbatar mana da su akan shiriya da hanya madaidaiciya. Muna roƙon Allah Maɗaukaki da rahamansa ya fi kurakuranmu, ya sa mu dace baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.